Wannan shi ne cikon bidiyo na biyu dangance da bidiyoyin Khaby Lame a cikin wannan. Sautin dai bai hita ba sosai, ɗaukar tana da ɗan mushkila kaɗan. Kenan dai sai mu kalli bidiyon a taƙaice, minti 5 haka, mu ga yadda yake tafiya. Ga su nan bidiyoyin suna wucewa, yake suna da yawa bidiyon, tunda ya fara tashar shi tun wato a 2019, ƙarshen 2019 irin dai a ce zuwa farkon 2020 kenan, a farkon corona, a lokacin da ake cikin kulle na corona. Yanzu nan ka ga wani bidiyo yana nuna cewa ga mutane suna zub da abinci na ƙwarai mai kyau, amma kuma ga wasu mutane nan suna fama da rashin abinci, su kuma suna fama da yunwa. Amma ka ga nan ga wasu nan su abinci na ƙwarai suke zubar da shi a shara. Ka gani, haka duniya take, wasu na ƙoshi, wasu na kwana da yunwa. A lokacin da wani ya kwan ya ƙoshi, wani na can ya kwana da yunwa. Sadda wani ya kwan cikin lahiya, wani ya kwan ba lahiya, haka dai rayuwa. Kenan duniya haka take tafiya. Ka gani, nan duka dai wasu ne daga cikin bidiyoyin kamar yadda muke ganin su haka. Wannan shi ne ake ce ma Khaby Lame, wato wanda ya fi kowa yawan mabiya a saman TikTok. Kamar yadda muka yi bayani, asalin shi Senegalian ne, ɗan asalin ƙasar Senegal, wanda ya girma a garin, wato a ƙasar Italiya. Yanzu haka yana zaune a Italiya, shi da uwayen shi. Bidiyon suna da yawa dai, muna ɗauko su dai guda-guda ne, kaɗan kaɗan haka. Wancan wani Ba'amerike ne, wato ɗan ƙasar Amerika, shi ne yake azo hotunan shi. Nan dai duka su ne bidiyoyin shi da ke ƙasa a cikin page ɗin shi ta TikTok. Bayanan shi dai sun gabata a cikin wato wani bidiyo da ya wuce wanda yake a tarihin shi kenan, maganganu akan tarihin shi. Ya kamata mutane su ɗauka hanyoyin sadarwa ba wani wuri ne na yaɗa ɓarna ba da yaɗa abubuwa mara kyau. Komai ka samu ka hauda kawai. Ka san wani tsari da kake bi wanda za ka gudanar a saman tashar da kake gudanarwa, ko kuma saman wato page ɗinka, shafinka da ka buɗe a kowace manhaja, ya zama akwai wani tsari da kake gudanarwa kenan, wanda yake mai kyau ne, ba na rashin hankali ba da yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Kenan kowane tsari mutum ya kama wanda yake tsari ne mai kyau, to zai iya samun mabiya a kan shi har ya kai ya samu kuɗi a saman social media idan hakan ga shi ne buƙatar shi. Kuma kowane ɗan adam da hanyar da Allah ya buɗa mishi wurin samun shi, wani zai iya samu ya buɗe a hanyoyin sadarwa ya samu kuɗi, wani kuma ba zai kai ga wannan matsayin ba.